Ƙungiyar Gwamnonin Najeriya (NGF) ta shiga taro na musamman a Abuja kan ƙudurin harajin Bola Tinubu da ke gaban majalisa. An rawaito cewa galibin gwamnonin da suka halarci zaman 'yan APC ne, sai guda biyu kaɗai 'yan jam'iyyun adawa. Wannan dai na zuwa ne a lokacin da ƙudurin haraji ke ci gaba da kawo cece-kuce tsakanin manyan Najeriya, ciki har da gwamnoni. Mambobin Ƙungiyar Gwamnonin Najeriya wato NGF sun shiga wani taro a sakatariyar ƙungiyar da ke Abuja a daren Laraba. Gwamnoni 15, galibi 'yan jam'iyyar APC mai mulki ne aka gani sun shiga cikin taron. Zuwa yanzu da muke haɗa muku wannan rahoto, gwamnoni sun shiga ganawa a Abuja. Kamar yadda gidan talabijin na Channels ya rawaito, gwamnoni biyu kaɗai aka hanga na jam'iyyun adawa sun halarci taron NGF a Abuja. 'Yan tsagin adawar da aka gani sun shiga taron su ne gwamnan jihar Abia Alex Otti na jam'iyyar LP da takwaransa na jihar Anambra Farfesa Charles Soludo na jam'iyyar APGA. Sai dai kuma ba a bayyana ajandar taron ga manema labarai ba har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto a daren Laraba, kamar yadda Ripples Nigeria ta rawaito. Dalilin taron gwamnonin Najeriya. Sai dai ana ganin taron gwamnonin ba zai rasa alaƙa da ƙudurin harajin shugaban ƙasa Bola Tinubu ba, wanda ke ci gaba da shan suka. Ƙudurin wanda ke gaban majalisar tarayya na ci gaba da shan suka daga gwamnoni, musamman 'yan arewa, waɗanda ke ganin ba a yi ma yankinsu adalci ba. Gwamnoni 19 na jihohin arewacin Najeriya sun yi watsi da wasu sashe na ƙudurorin, inda suka buƙaci shugaban ƙasar ya janye ya ba da damar sake tattaunawa. Ana ganin dai wannan ƙuduri na haraji da wasu muhimman batutuwa ne gwamnonin za su tattauna a wannan zama da ke gudana a Abuja. Yadda ƙudurin harajin Tinubu ya raba kawuna. A wani rahoton kun ji cewa har yanzu ana ci gaba da cece-kuce kan ƙudurin haraji da aka gabatar a gaban Majalisar Najeriya. Rahoton ya bayyana kaɗan daga abin da ƙudurin ya ƙunsa da kuma abin da wasu manyan Najeriya suka hango game da ƙudurin.